Ƙungiyar sarakunan musulmai na jihar Littoral da kuma jihar Sud-Ouest ta ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Conseil des Chefs a dunƙule, sun gudanar da taron zaman lafiya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Mai Martaba Alhaji Abubakar Bako. Taron ya samu halartar manyan sarakunan ƙabilan Duwala da na Basa ƙarƙashin ƙungiyar Ngondo. Kafin fara taron, sai da aka fara gudanar da taken ƙasar Jamhuriyar Kamaru.
Tu es notre seul et vrai bonheur, notre joie et notre vie. À toi l'amour et le grand honneur.
Kana Liman Modibo Aminu shine ya gudanar da addu'a na buɗe taron.
بها قابلنا خاتمها علينا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haka zalika, shugaban ƙaddamarwa Alhaji Usman Yusuf ya karanto irin ababen da za su gudana a cikin taron. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Duwala na biyu, Alhaji Zakari Usaini Adamu Labbo, ya yi wa manyan baƙin da suka halarci wannan taron lale marhabin, sannan kuma ya miƙa godiyarsa.
Nous voulons rappeler avec force notre attachement au maintien de la paix avant, pendant et après les élections.
Wannan taron da aka haɗa na wannan rana bisa jagorancin shi wato shugaban ɗin Conseil des Chefs, Mai Martaba Bako Alhaji Abubakar Bako Manden, kuma wato shi ne nan ce Ummul abaisin wannan taron saboda zaman lafiya a wannan gari namu na Duwala. Kuma kun san cewa wato zaman lafiya, kamar da ake faɗa, ba ta da farashi. Zaman lafiya abu ne da yake da amfani sosai, domin idan ba zaman lafiya ba abin da za a yi a gari. Kuma wannan babban gari da muke ciki na Duwala, gari ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa, wanda an samu manyan-manyan 'yan kasuwa ga kuma wato masu ayyukan gwamnati. Kuma a wannan gari za a iya samun wato iri-iri irin wato jama'u da suke zuwa da dama ko ta ina da faɗin duniya. Saboda haka dole ne a bayyana saƙon zaman lafiya saboda kowa ya yi la'akari da duk wani abin da yake faruwa, musamman akan maganar zaɓen da yake zuwa.
Dukkanin jawabi sun dunƙule waje ɗaya kan zaman lafiya kafin zaɓe, cikin zaɓen da kuma bayan an kammala zaɓen. Manyan sarakunan ƙabilan guda biyu sun karanto irin abubuwan da za mu fuskanta, musamman a lokacin da ake gudanar da wannan hada-hada na zaɓen wanda muke tunkara. Mai Martaba Sarkin Hausawan birnin Duwala da kewaye, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu, ya ce:
To, alhamdulillah da kamar da kuka gani, yau nan mun yi taro da manyan sarakuna 'yan Duwala da kuma sarakunan musulman gari da kuma al'umma gabaki ɗaya. Mun yi taro ne akan maganan zaman lafiya. Kun san zaɓe na zuwa, kuma idan aka ce zaɓe yau ana samun mutanen da suke cuccusa da mutane ra'ayi da wasu magunguna na tayar da hankalin jama'a. To shi sa kuka ga aka yi wannan taro saboda wato jan hankalin mutane kuma da nuna cewa wannan garinmu muna so a zauna lafiya kamar da aka saba zama lafiya tun asalin wannan garin kamar da aka sani. To shi sa aka yi wannan taro saboda mutane su kula sosai kar da su yadda su faɗi a cikin wato waɗansu tarko na wato wasa da hankali, a je a tayar da tarzoma ko yaƙi ko wasu abubuwa.
Sannan Mai Martaba Sarkin unguwan Ari, Alhaji Zakari, ya yi ƙarin haske kan matsalar zaman lafiya a duniya baki ɗaya.
Na farko za mu fara godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa aka yi wannan taro, domin zaman lafiya shine komai a rayuwa. Ba abin da fi zaman lafiya. Kuma wannan taron da aka yi, na ganin cewa ya jawo hankalin mutane game da zaɓen da yake zuwa, sabila da a samu zaman lafiya cikin ƙasa. Kuma muna roƙon Allah ya sa wannan zaɓen da za a yi A yi shi a cikin kwanciyar hankali, babu wani tashin hankali, insha Allah.
Alhaji Mahmud Yakubu, Turakin Duwala, ya miƙa godiyarsa da ma jan hankali kan zaman lafiya.
Kamar da kuka shina, wato yau wannan gagarumin taro da aka yi bayan wanda muka yi a masarautar Hausawa, yau an haɗu ne tare da Musulmai gabaki ɗaya, da Fulani da Bare-bare da Bafiyoyi da Bawuna da duk sauran wasu iri na cikin al'ummar Musulmai, domin mu karɓi wannan magana gurin wannan sarakunan yanka, wato sarakunan in annan ƙasa, wato mutanen Gondo. Sun sake jaddada mana, nuna mana cewa babu abin da ya fi zaman lafiya, saboda mun san cewa ƙasanmu Kamaru za ta fuskanci zaɓe na zaɓen sabon shugaban ƙasa. To kamar da mu dama malamai suna faɗa kullum a masallaci, a wurin taro, zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Saboda haka za mu tabbatar da wannan magana a gurin al'ummarmu gabaki ɗaya, mu sanar da su cewa wannan saƙo da wannan suka ba mu da waɗanda ba su samu zuwa ba, su san cewa kowa ya kawo gudunmawansa domin a zauna lafiya wannan ƙasa namu mai tarin albarka. To saboda kun ga taro komai ya wuce da kyau, kowa ya zo, kwanmu da kwarkwatanmu mun fito gabaki ɗaya domin mu nuna cewa muna goyon bayan wannan initiative, zan faɗa Faransance, da suka saka. Don Allah ya so ya yarda dai komai zai wuce da kyau, za a soma wannan zaɓe lafiya, za a gama shi lafiya. Allah kuma ya sa wannan ƙasa namu ta tafi lafiya. Kamar da kuka shina, mu tun farko, tun can, tun jiya, mu babu wanda za mu zaɓa, mu dama shine shugaban ƙasa Paul Biya, wanda wannan mulki mun gama samun komai.
Alhaji Usman Yusuf ya ce.
Dalilin wannan taro shine zaman lafiya. Ka san dai a cikin kwanaki kaɗan za mu shiga lokacin zaɓe. To akwai waɗanda ake kira 'yan ƙasa, wato 'yan Duwala, wanda sun lura cewa a cikin wato ko television ko kuma su social media mutane na waɗansu batutuwan da bai dace ba, wanda yake tada hankali. To su kuma da suka ga haka, suka ga cewa akwai waɗanda suke irin wannan batutuwan ba mahaifan nan ba ne, zuwa suka yi. Su kuma suna gani su garinsu ne da sauransu, amma ba za su iya hana waɗansu yin abu ba. Shine suka tashi yanzu suna zagaye, sun fara daga Hausawa, suka je wurin Bafiyoyi, suka je wurin Bahuna, mutanen North West da Sud West, sannan kuma za su ci gaba. To yanzu sun dawo kan wato abin nan al'umman Musulmai na duk garin Duwala.
Haka zalika, Alhaji Abdullahi Ahmadu ɗaya ne daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru Paul Biya, ga abin da ya ce.
To taro kam yayi kyau, kuma abu ne daman da muke buƙata, domin haɗin kai yana da kyau da gaske. Kuma a Islamance ma dama nuna mun Islama zaman lafiya ake so. Kuma taron wato zai jawo hankalin mutane da yawa, domin akwai da yawa na ji da ba su fahimci menene zaman lafiya ba. So duk bukatan su a tada hankalin mutane saboda zaɓen da yake zuwa. Amma na gan Allah yarda yanda suke yin nan da ake haɗa kan mutane, komai zai wuce da kyau insha Allah.
Kasancewan ka ɗaya daga cikin waɗanda za su gudanar da yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, wani jan hankali za ka yi wa musamman Hausawa ƙasar Kamaru?
Ni wato zan ce ma duk Hausawa, duk wani malam Bahaushe kam, kiran da zan yi ma malam Bahaushe ya zaɓi Paul Biya. Domin me yasa? Yau dole mu gode mishi, domin albarkacin shi yau shan ce an san da zaman mu a ƙasar nan. Ya yi munu abu da yawa, wadda kila wayansu ba su gani, amma ya taimaka, ya saka an san cewa da zaman Hausa a wannan ƙasa.
Taron zaman lafiyar dai ya samu halartar manyan sarakuna na mabambantan ƙabilai, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malaman addinin Musulunci da sauran al'umma. Makaɗa su ma ba a bar su a baya ba. Sheikh Malam Buba shine wanda ya rufe taron da addu'a kamar haka.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.